Me yasa na faɗi haka shine saboda ita mace, ita aikin ta kai mutane aljanna ne. Ita kaɗai Allah ya yi wannan baiwar. Idan tana ƙarama sunanta ya. Na'am. Ita ke kai iyayenta aljanna. Idan ta girma ta yi aure, yanzu sunanta mai matar aure, ita take kai mijinta aljanna. Idan ta haihu sunanta mai uwa, ita take kai 'ya'yanta aljanna. Ita kowane mataki sunkutan mutane ne take yi tana wurgawa cikin aljanna. Haka Allah ya yi ta. Namiji ne babu ruwansa, ya rage naka. In ka ga dama ka shiga, in ka ga dama kar Allah ya sa ka shiga, ka jiwo kanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yi wa mata wa'azi, sai wata magana ya ce duk matar da Allah ya azurta ta da haihuwar 'ya'ya mata guda uku, ta kyautata musu, ta kula da su, to 'ya'yan za su zame mata garkuwa daga shiga wutar jahannama ranar tashin alkiyama. 'Ya'ya mata guda nawa? Uku. Wata mata ta ce, ya Rasulallah, biyu fa? Annabi ya ce mai 'ya'ya biyu ma wayannan 'ya'ya mata guda biyu za su kai ta aljanna. Ashe mace rahama ce. Shegataka ce ta jahiliya yasa suka tsani mace, ba sa son haihuwarta. Balaraben jahiliya ba musifa a wajensa kama a ce matarsa ta haifi ya mace. Ƙur'ani ya ce wa iza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Sai ya kaga.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Ya zai yi da jaririyar?
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
To kai shi wuta ka baro.
ألا ساء ما يحكمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa iza bushira ahaduhum bil unsa, idan ɗaya daga cikin su aka masa albishir aka ce matarka ta haihu, ya ce mu ko su? Kajo ta ce gantaka, mu ko su? Aka ce su, mace aka haifa. Inda yana cikin farin ciki da walwala, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Ba za ka ƙara ganin farin ciki a fuskarsa ba, ba za ka ƙara ganin murmushi ba, fuskarsa za ta yi baƙi ƙirin, ya kuma shiga cikin musifa da baƙin ciki. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, saboda baƙin cikin an haifa masa ya mace, sai ya tattara kayansa sai ya bar garin. Shine ya tawara min alqawmi. Ba zai iya zama cikin garin su ba idan matarsa ta haifi ya mace, kar ya zo wucewa a ce ga wanda matarsa ta haifi ya mace. To sai ya fara tunani, ya zai da wannan jaririya, ya zai da wannan abu da aka haifa masa? Ayyumsikuhu ala hunin, ya ci gaba da riƙe shi a cikin wulakanci da tozarci, am ya dusuhu fi turab, ko kuma ya tona rami ya binne kawai a huta. An binne jarirai mata banda Allah ba wanda ya san iyakarsu a zamanin jahiliya. Wannan al'ada ta kyama haihuwar 'ya'ya mata ita ce ta wuna so har ta shigo cikin jahiliyar Bahaushe. Bahaushe ya ce an kuma. Menene an kuma? Mace ta haifi mace. Da Allah ko shiga taka nan ko babu?